Rayuwa. Wa bismika amut, da sunanka kuma nake bacci, da bacci ma wato mutuwa ce karama. Fa idza istayqadha qala alhamdulillahi alladhi ahyana, ce godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ya raya mu, ba'da ma amatana, bayan da ya kashe mu ta hanyar bacci. Wa ilaihi nushur, Ubangiji madaukakin sarki kuma zuwa gare shi ne tashi na ƙarshe na alkiyama zai kasance. Bacci ana ce masa mutuwa karama, don Allah ta'ala ce wa wallazi yatawaffakum bil layli, kaga wafa kenan, karamar mutuwa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن موسى عن أبي عوانة عن عبد الملك بن عمير، وأخرجه مسلم برواية البراء بن عازب. وحدثنا المطهر بن علي قال أخبرنا محمد بن إبراهيم الصالحاني قال أخبرنا عبد الله بن محمد بن جعفر قال حدثنا الفضل بن عباس بن مهران قال حدثنا القواريري قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن الربعي عن حذيفة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا آوى إلى فراشه، wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya zo mashimfiɗinsa, qala, sai ya ce Allahumma bismika ahya wa amut. Wa idha istayqadha qala alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا عبيد الله بن عمر قال حدثني سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي إذا آوى أحدكم إلى فراشه، idan ɗayanku ya je makwancinsa, falyanfud firashahu bidakhilati izari, to ya karkade shimfiɗansa da gyautansa na ciki, ɓangaren ciki. Fa innahu la yadri ma khalafahu alai, don bai sani ba me gurbin sa baya tashi daga kan shimfiɗa. Thumma yaqulu, sannan ya ce bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu, da sunanka ya Ubangiji nake sanya jikina ko nake kwantar da jikina, kuma da sunanka zan tashi. In amsakta nafsi farhamha, ya Ubangiji in ka riƙe wannan ran dama yana karɓan sa ne ai bacci. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra. To in amsaktaha fayumsiku din, in amsakta nafsi farhamha, in ka riƙe ran nawa baka yi nufin dawo da shi ba, to kai masa rahma. Wa in arsaltaha, idan kuma ka dawo min da ita, fahfazha bima tahfazu bihi as-salihin, ka kiyaye ta da irin kiyaye wanda kake wa rayukan managartan bayi. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Ishaq bin Musa al-Ansari an Anas bin Iyad an Ubaydillah. Qala Ubaydullah fi ghairi hadha al-hadith, Ubaydullah ya faɗa a wani wannan hadisin cewa dakhilatul izar, na gefen ciki na gyautan da mutum ke daurawa, shine tarafuhu alladhi yali jasad al-mu'taz, shine gefen da mutum yake fara dorawa a jikinsa. Idan mutum zai daura gyauto, ya riƙe shi da hannun dama da hannun hagu, kaga zai fara sa ɗaya tukunna. To wannan wanda ya sa shine yake kan jikinsa kai tsaye, wanda kuma ya saka shi daga baya zai zama ya hau kan wanda aka fara shimfidawa kenan. To malamai suka ce abinda yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a saka a karkade da na ciki, saboda wato kar ya zama na wajen ya ɓaci da abin da za a karkade ne, tunda shi dama shi ake ɓoyewa, ba shine yake fitowa a fili ba. Kuma yawanci su a lokacin nan ba tufafi ne da su da yawa da wannan akwai wannan da za a iya karkade wato shimfiɗa da shi ba, ko za ma a canja zanin shimfiɗan ko wani abu mai kama da haka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba su umarnin cewa su yi amfani da Gyautan su ma su karkaɗe, amma kar su yi amfani da inda yake fitowa a fili, dan kare zama abin da yake kan shimfiɗan ya ɓata wato ainihin gyauto ne. Wasu kuma malaman suka ce dama in mutum zai ɗaura gyauto, in ya riƙe shi da hannun dama da hannun hagu, yana fara sa hannun hagu ne a ciki, sannan ya ɗora hannun dama. To saboda a nan zai makale shi kenan, ko a hagu zai makale shi, to sai ya makale shi a hannun hagu. Suka ce hikimar haka shine idan wani abu ya taso, to zai riƙe wannan gurin da hannun hagu, ya tsare kansa da hannun dama. Kaga dama ce ake tsara kai da ita ko? To shi yasa sai ake ɗaurewa a hagu, saboda riƙe hagun ba za ta yi aiki wajen kare kai sosai ba, to sai ta yi aiki wajen kare shi gyauto din wajen riƙe shi, sai mutum ya zama ya kare kansa da hannu. قال أخبرنا أبو القاسم يحيى بن علي الكشمهني قال أخبرنا أبو الحسين عبيد الله بن الحسين الأشعري قال أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الله بن أبي العوام الأزدي قراءة عليه من أصل كتابه قال حدثنا أبو عمرو أحمد بن حازم بن أبي غرزة الغفاري قال حدثنا أبو غسان عن زهير قال حدثنا عبيد الله بن عمر قال حدثني سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نام أحدكم فلينفض فراشه بداخل إزاره. Ɗayan ku ya zo zai bacci, to ya kaɗe shimfiɗarsa da zaninsa ko gyautansa da yake daure da shi. Fa innahu la yadri ma khalafahu, bai san me ya zo mai gurbinsa ba. Thumma liyattaji ala shiqqihi al-ayman, sannan sai ya kwanta a tsagin jikinsa na dama. Thumma liyaqul, sannan sai ya ce bismika wada'tu janbi wa bika arfa'uhu, fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka as-salihin. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. Wa qawluhu ma khalafahu, da yake cewa abin da mai gurbin sa, yuridu la'alla hammatan dabbat fasarat fihi ba'dahu, wato kwaruka da suke zuwa mutum ya tashi kuma su zo su kwankwanta akan abin da kaman kunama ko muciji ko wani abu da ya kama da haka. Wasu malaman suka ce har su ma shedanu, wasu suka ce a su shedanu zikiri ne yake korarsu. Waɗannan dai abubuwa ko cinnaka ko wani abu, dabbobi da za su iya su cutar da mutum, su ne abin da aka ce mutum ya karkade da wannan zanin nasa. Amma sauran abubuwan da suke irin na shaidanu, su kuma sai mutum addu'a ne zai kore su. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد قال أخبرنا معتمر قال سمعت منصورا عن سعيد بن عبيد الله عن عبيدة قال حدثني البراء بن عازب. براء بن عازب ya bani labari, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da za a je Badar, ya ce shi da Abdullahi dan Umar sun zo suna so a tafi da su. Domin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kun yi kankanta, saboda haka ba tafi da su ba saboda abin nan ɗinsu. Amma duk da haka daga baya kuma an ce ya je Uhud, wasu ka ce a Khandaq ne, amma shi da kansa yake cewa yayi yaki 15 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min idza ataita madja'aka, in ka zo makoncinka, wa tawadda wudu'aka lis-salah, sai ka je ka alwala irin alwalar sallah. Mane yanda za me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin alwalar sallah? Irin alolar da ake yi idan mutum zai sallah ko? To amma tana da bambanci da alolar sallah a wajen hukunce hukuncenta, ba wajen yin ta ba. Wajen yin ta zaka yi ta iri ɗaya kenan, amma ita ba ta karewa. In dai ka yi ta da niyyar me bacci, to ba za ta kare ba. Da ka yi ta da niyyar sallah sai ta kare. Bacci ma a wajen Malikawa ma yana karya alola ko? To amma ita wannan alola in kai bacci ka tashi ka shiga ban daki kai ka zagaya kai tsuguno ka fito, tana nan, sai ka je ka ci gaba da baccinka. In kai baccin ka farka ka tashi ka ji ka wani abu ka dawo ma ka kwanta, sai ka ci gaba da bacci, wannan alolan tana nan, ma'ana ba sai ka sake ta duk da cewa ka yi ta ne irin yadda ake yi Yadda ake ta sallah. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai wudu'aka lis-salah. Kuma wannan sharuɗan akwai bambanci kuma wato wajen sharuɗan ta ma. Domin alola irin ta sallah mai haila ba ta yin ta. Mai haila ba ta yin ta. Amma wannan kuma mai haila tana yin ta. Kuma in tana da ita wannan tai wannan alola, in haila ta zo ma bata karya mata ita ba. Idan hailanta ta zo ba za ta ce wancan alolan sai ta sake kona. Ita dama alola ce ta yin bacci har sai gari ya waye, to sannan ta gama aiki. Ha? Har janaba. Sai dai in kai alola ita kuma tabbacin janaba din, wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kasance in zai bacci bai ya ce wanda zai bacci ya koma bacci bai yi alola ba sai ya alola. Sai malamai suka ce ma wannan yana nufin ita waccan alola ce. Alaikum salam. Eh. Ai shikenan ba sai sun sake yin wannan alola ba. Ai lokacin da kai alolan ta shafa'i da wutiri, irin wace alola kai ita aka kwatanta ma da asali din, aka ce wudu aka lissalat. Saboda aka yi ta wadatar da. Thumma taji ala shiqqika al-ayman, sai ka kuma kishin gida gefen tsagin jikinka na dama, wa qul, ka ce Allahumma aslamtu wajhi ilayka, ya Ubangiji na mika kaina zuwa gare ka. Alwajhu a larabci yana nufin gaba ɗayan mutum, yana zuwa yana nufin fuska, yana zuwa ya zama gaba ɗayan mutum, saboda shine guri mai tsada, mafi tsada a jikin ɗan adam. To sai ake kwatanta jiki ɗin gaba ɗaya, sai a ce masa wato ainihin wajh. Na miƙa kaina gaba ɗaya zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilayka, na fawwala al'amari na zuwa gare ka, wa alja'tu zahri ilayka, na jingina bayana zuwa gare ka ya Allah, rahbatan wa raghbatan ilayka, tsoron wato abin da yake wajenka na azaba da kwaɗayin abin da yake gare ka na ni'ima da lada da kuma rahma. La malja wa la manja illa ilayka, babu matsira ko maguda in ba zuwa wurinka ba. Amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani da littafinka da ka saukar, wa nabiyika allazi arsalta, da kuma manzanka da ka turo ka aiko, annabinka da ka aiko, wa nabiyika allazi arsalta, da annabinka da ka aiko. Manzo Allah sallallahu alaihi ce fa in mutta mutta ala alfitra, in ka mutu a wannan daren ka mutu akan musulunci. Waj'alhunna akhira ma taqul, ya zama su ne ƙarshen abin da zaka faɗa. Qultu, Albara bin Azib radiyallahu anhu ya ce sai na zo sai nace astadhkuruhunna, ko kuma a wata riwaya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to biya mu ji, biya mu ji. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya masa yanda ake dalibi da malami, ko malami ya biya sai ya nemi kuma dalibi ya me ya karanta. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce biya mu ji. Astadhkuruhunna, ina karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na karanto daga farko daga inda ya biya mu. Amma da na zo sai na ce wa bi rasulika allazi arsalta, da manzanka da ka turo. Qala la, sai na sun ce a'a ba ka ce ma. Wa nabiyyika allazi arsalta, nace ma, na ce maka ne da annabin da ka aiko. Wannan yake nuna malaman da suka ce ko hadisi ba za a rawaito shi ba sai da lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk da jumhurin malamai sun yadda ana iya rawaita hadisi bil ma'ana dun alquran, banda alqur'ani. Amma wato wasu suna ganin cewa ba za a yi haka ba saboda wannan, don ga Aisha Annabi sallallahu alaihi wannan ya canja maganar. Wato in zaka kalla ma zaka ga kamar ƙarawa manzo Allah sallallahu alaihi matsayi ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bi nabiyika, shi kuma ya ce wa bi rasulika. Wanne ne mafi matsayi? Rasulika ko? Me bambanci tsakanin annabi da manzo?
Annabi yana zuwa ne jaddada risala wanda yake rasul. Shi kuma rasul yana iya zuwa da sabuwa ko kuma ya ce haɗa da wata tsohuwa ya aiki.
Me to na ji naka.
Wa yake da wani kuma bayani? Na. Ba aiko shi da zuwa kowa ba. Shi kawai Allah ne man uhiya ilaihi wa lam yu'mar bit tabligh, haka muka haddace zuwa makaranta. Wa rasul ko man uhiya ilaihi wa umira bit tabligh. To a wannan tarifin me amfani annabi? Kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ne balligh anni. To bari annabi kuma kai ma da ka ji ce akai ka isar, annabi kuma ya za a yi masa wahayi kuma a ce lam yu'mar bit tabligh, kuma ba a umarce shi ya isar da wannan wahayin ba. Wannan ba zai tafi da tsarin annaba da mubashirina wa munzirin. Gashi na Allah ta'ala ya ce ya aiko manzanni annaba da manzanni su yi bushara su yi gargaɗi. Kaga bayan da za a ce manzo annabi an masa wahayi kuma ya zauna kurum, in ba haka ba ma me yasa ma aka karkashe su? In sun zauna suka shiru da bakin su waye zai ba wanda zai karkace? Allah ta'ala ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina. Me yasa aka karkashe su? Inda sun yi shiru da ba wanda zai kashe su.
Manzo yana zuwa da sabon shari'a, annabi yana
To wannan shine wato tarifin da malamai suka fi karkata a kansa, cewa duk da wancan shine muka fi sani, saboda shine yake cikin ashariya su wanda suke magana kenan, cewa annabi manzo shine wanda Allah ya masa wahayi, ya bashi sako kuma ya tura shi zuwa ga wasu mutane da wannan saƙon nasa. Sai zama annabi ne saboda an masa wahayi, manzo ne kuma saboda an ya zo da sabuwar shari'a ya an tura shi zuwa wasu mutane. Annabi kuma sai zama shine wanda Allah ya masa wahayi ya bashi umarni, amma ƙarƙashin wani manzo, ba bashi sabuwar shari'a ba. Zai zo yi aiki ne ƙarƙashin shari'ar wani manzo da Allah ya turo shi da shari'a. Shi sa Allah ta'ala yake cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu. Kaga duk annabawan da suka zo sun zo sai at-taura aka saukarwa Annabi Musa ko kaga shi manzo ne. To amma annabawa da yawa sun zo sun yi aiki wajen isar da at-taura. Zaka iya kace waɗannan annabawa kenan bi manzilatis sahaba lin nabi sallallahu alaihi wasallam, li'annahu la nabiyya ba'dahu. Kaman yadda sahabban sallallahu suka ci gaba da aikin isar da saƙon Allah ta'ala bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, saboda shi babu wani annabi da za a turo bayan sa, saboda ba annabawan da za su ci gaba da yada wannan saƙon, sai zama sahabbansa su suka yi wannan aiki. Yana suka yi aiki kaman irin aikin annabawa waɗanda su ne suke isar da saƙon manzon da ya zo wato ainihin kafin su. So da yawan malamai su ne haka suka tafi, kuma wannan shine yafi wato ainihin zama daidai, tunda su ma kenan suna isar da sako, ba zaune kawai suke suna kallon mutane ba.
Wannan addu'ar da aka ce ka sa a ƙarshen kwanciya, aka ce ƙarshen abin da za ka faɗa. Idan ka faɗe ta ka karanta kuma baccin bai zo ba, sai ka ta istighfar ko salatin annabi. Ya nuna wancan ɗin ta warware sai ka karanta.
A in mutum yayi wani abu yana iya sakewa a ƙarshe lokacin da zai bacci, kuma baya nufin cewa idan misali mutum yayi ta kuma yana wani abu ya zama baccin bai zo ba kuma ya ɗauke shi, kasan bacci aka ce ɓarawo, in baccin kuma ya sace shi shikenan tayi. Ya za a ce abin da aka fi so ya zama shine ƙarshen abin da mutum zai faɗa. To kaga wannan Albara sai canje ce wa bi rasulika alladhi arsalta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la, a'a, wa nabiyyika alladhi arsalta, da annabinka wato ainihin da ka turo. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa lalle a kula da lafazan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka ce ko mutum zai yi sayyidul istighfar nan kamar yadda aka tambaya, in mace ce za ta yi, ta yi da lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi ta mace ce za ce wa ana amatuka ba, ta riƙe lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko an fada ko ba fada ba yana da bambanci da lafazin ka da lafazin ki da lafazin kowa. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa, saboda mutum yayi amfani da lafazin wato na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da yafi.
Na biyu, malamai suka ce wato wannan abin da yasa Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan, wato akwai hikima a ciki ta magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce utiya jawami'ul kalim, an bashi magana mai tattare ma'anoni da yawa kuma wacce take ba ta rudarwa. Idan Annabi sallallahu alaihi ya ce wa bi rasulika alladhi arsalta, wannan zai iya kawo abin nan sabanin fahimta cewa waye rasulika alladhi arsalta, domin akwai manzo na mutane, akwai manzo na mala'iku. Innahu laqawlu rasulin karim bi quwwatin 'inda dhil, waye wannan? Jibril ne. Kuma shi ma me allazi arsalta ko, to zai zama Jibril ne. To nan kuma Jibril kuma ba annabi ba ne ba. Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bi nabiyyika allazi arsalta, an fitar da maganan yayi Jibril ne, ba zai yi Jibril ba ne ba. Amma da an ce wa bi rasulika allazi arsalta, yana yi wa Jibril ne, domin Jibril innahu laqawlu rasulin karim, to kaga shi ma rasulun ne arsalahu Allah, to kuma zai zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ma rasul Muhammadur Rasulullah. To amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa bi nabiyyika allazi arsalta, to wannan yana nuna cewa wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kawai. هذا حديث متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن عثمان بن أبي شيبة عن جرير عن منصور. قوله إذا أتيت مضجعك أي أردت أن تأتي، إن كي نفن زوا دودة cewa lafazin ya nuna in ka zo ya zo da la'abin na madi, ba ma'ana nufin ba sai ka zo ka kwanta, kai zo zaka kwanta. Ka qaulihi subhanahu wa ta'ala fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id. Kaga ba sai ka karanta Qur'ani zaka zo kai isti'aza ba ko in kai nufin kara, ai idza aradta an taqra. Wa qawl al-bara wa rasuluka alladhi arsalta wa talqinu nabi sallallahu alaihi wasallam iyyahu wa nabiyyuka hujjatun liman yara mutaba'ata al-lafz fi riwaya. Hujja ne wanda suke ganin cewa dole a bi lafazi a wajen riwaya. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا العلاء بن المسيب قال حدثني أبي عن البراء بن عازب قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه نام على شقه الأيمن، ثم قال اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. Ba wata matsira ko maguda ko makoya ko mafaka in ba zuwa wajenka ba. Amantu bi kitabika allazi anzalta, na imani da littafinka da ka saukar, wa bi nabiyyika allazi arsalta, da annabinka da ka aiko. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man qala hunna thumma mata tahta laylatihi mata ala alfitra. Wanda ya fada ya rasu a wannan daren, to ya mutu akan addinin musulunci. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. Qawluhu ragbatan wa rahbatan ilayka, ya haɗe guda biyu, rahabatan wa ragbatan, rahba a ce minka, ragba ilaika. To amma nan sai haɗe guda biyu, ya ce ragbatan wa rahbatan ilaika. La man shine ce ragbatan, yuridu ragbatan ilaika wa rahbatan minka. Ko da bai faɗi haka din ba, domin tsarin larabci ya ba da damar ai haka. In ka haɗa abubuwa guda biyu, kalmomi guda biyu da ai suke ta'addi da wani lafazi, to kana iya haɗe su guda biyu sai ka ɗauki lafazi ɗaya ka yi amfani da shi. Kamar yadda abin nan ya kawo misali cewa walakin jama'a lamma jama'ahuma fi an-nazmi hamala ahadahuma ala al-akhar, sai ɗora ɗayan akan ɗaya. Wa mithluhu kathir fi kalam al-arab, ana faɗan wannan da yawa a cikin maganar Laraba. An haɗa guda biyu, har sunaye ma wani lokacin in sunaye guda biyu suka zama koyaushe tare ake faɗan su, sai a dinga hutashe da mutane, sai a dinga faɗan ɗaya kawai. Abin da ana cewa al'aswadain, alma'u wat tamr, ko sai a ɗauki sunan tamr ɗin a haɗa da ruwan, ba sai an ce alma'u wat tamr ba, ko an ce al'aswadain al-thuban wal aqrab, maci kunama da maciji.
Alqamaraini, ash-shamsu wal qamar. Alwalidani, kaga alwalidu wal walidani. To sai a haɗe abin nan. To haka nan idan ayyuka kalmomin guda biyu kowanne yana da aikin sa yanda ake yin sa, ana iya haɗe su a ba da aikin guda ɗaya kawai, sai a gane na ɗaya ne, ɗayan kuma an san shi. Kamar yanda wani mawaƙi yake cewa idza mal ghaniyatu barazna yawman wa rajjajna wa zajjajna al hawajib wal uyuna. Ce idan mawaka mata suka fito wata rana sai ka gansu zajjajna al hawajib, sun fiƙe girarsu, wal uyuna, da idanuwansu. To kaga al hawajib wal uyuna an hada su guda biyu, amma kowane abin da ake masa daban. A gira ce ake fikewa, shi kuma ido kwalli ake sa masa. Wal uyun la tuzajjaj, ai idanu ba a fike shi, innama tukahhal, ana sa masa kwalli ne shi. Falamma jama'a bainahuma fi an-nazmi hamala ahadahuma ala al-akhar, amma da ya hada su a cikin magana guda ɗaya sai zama ya ɗau ɗayan ya ɗora ɗayan fil lafzi a lafazi. قال أخبرنا أبو سعيد عبد الله بن أحمد الطاهري قال أخبرنا جدي أبو سهل عبد الصمد بن عبد الرحمن البزار قال أخبرنا محمد بن زكريا العذافري قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم الدبري قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن إسحاق قال سمعت البراء بن عازب يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر رجلا إذا أخذ مضجعه من الليل. Na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana umartan ko yana ba wani, yana umartan wani mutum idan ya je zai kwanta, an ya kula ya ce Allahumma laka aslamtu nafsi, Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka rahbatan wa raghbatan ilayka la manja wa la malja'a minka illa ilayka آمنت بكتابك الذي أنزلت وبرسولك الذي أرسلت فإن مات من ليلته مات على الفطرة. Indai mutu ya mutu a wannan daren ya mutu akan musulunci. Wa in asbaha asbaha wa qad asaba khairan, in kuma ya tashi to da asuba ya wayi gari da ransa, to ya wayi gari bisa dimbin alkhairi. Na da haka wasu abin nan, wannan riwayan ta zo wa bi rasulika allazi arsalta. Wasu malaman suka ce wancan riwayan da take tafi wannan so za a yi amfani duk da wannan hadisin muttafaq alai, amma wancan shi Bara bin Azib shine aka yi, shine aka yi wannan kuma wato ainihin wani yaji ake gayawa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن آدم عن شعبة عن أبي إسحاق، ولم يذكر وإن أصبح أصاب خيرا. وقال ونبيك الذي أرسلت، نبيك الذي أرسلت. وأخرجه مسلم وتاولنا رواية إذن واتش رواية براء بن عازب. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن البراء قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل يا فلان إذا أويت إلى فراشك بهذا، سيكاو حديث. وقال فإن مت من ليلتك مت على الفطرة، وإن أصبحت أصبت خيرا. وأراد بالفطرة دين الإسلام، ina nufin ka mutu akan addinin musulunci. وقد ترد الفطرة بمعنى السنة, wani lokacin fitra tana zuwa da ma'anar sunna, kama jaa fil hadith ashrun min al-fitra, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda 10 suna cikin sunna, sunanul fitra. Wa dhakara minha al-istinshaq, a cikin mahayya ambaci istinshaq. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر بن أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الرحيم بن منيب قال حدثنا الحسن بن موسى قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت وحول السند. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو عمر بكر بن محمد المزني قال حدثنا أبو بكر بن محمد بن عبد الله حفيد العباس بن حمزة قال حدثنا الحسين بن الفضل البجلي قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد وحول السند. وقال أخبرنا محمد بن إسحاق الصاغاني وأخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد الحنيفي قال أخبرنا أبو بكر بن أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال حدثنا محمد بن إسحاق الصاغاني قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة قال أخبرنا ثابت عن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه قال: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya isar mana, ya kuma karɓe mu, ya sauke mu. Wa kam mimman la kafiya lahu wala mu'ya. Mutane nawa ne ba su da wanda ya isa musu saboda ba su mai da al'amarin su gurin Allah madaukakin sarki ba, ba mai jibintar lamarin su tunda su al'amarin su wajen wani suka fi. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة. قال حدثنا المطهر بن علي بن عبد الله الفارسي قال أخبرنا أبو ذر محمد بن إبراهيم الصالحاني قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن محمد بن جعفر بن حيان المعروف بأبي الشيخ قال حدثنا إسحاق بن أحمد الفارسي قال حدثنا سليمان بن داود بن صالح قال حدثنا عبد الصمد قال سمعت أبي يقول: حدثنا الحسين بن واقد عن ابن بريدة قال حدثني ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول إذا تبوأ مضجعه، إن النبي صلى الله عليه وسلم يجي مشي في سينا الحمد لله الذي كفاني وآواني وأطعمني وسقاني ومن علي فأفضل. Yayi min baiwa ya fifita kuma baiwan nan. Wa a'tani fa ajzala, ya bani kuma ya gwababa baiwar da yayi. Alhamdulillah ala kulli hal, Allahumma rabb kulli shay wa malika kulli shay wa ilaha kulli shay wa laka kullu shay, a'udhu bika minan nar. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا يحيى بن يحيى قال حدثنا أبو معاوية عن عبيد الله بن الوليد عن عطية العوفي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يأوي إلى فراشه: أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ثلاث مرات. Wanda ya faɗi wanda ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ya faɗi wannan sa uku, gufira lahu dhunubuhu, an gafarta masa zunubansa. Wa in kanat mithla zabadil bahr, ko da wannan zunuban sun kai kumfan kogi, aw adad ramli alijin, ko kuma adadin yashin alij. Alij wani guri ne mai tarin yashi, tace ko a ce ramli alijin mudaf wa mudaf ilai, yashin da yake tare a alij, wani guri ne mai yawan tarin yashi, ko kuma a ce adadin ramlin alijin, ya zama sifa wal mawsuf, zai ce kamar ta koda sun zama tarin yashi, tilin yashi, aw adada waraqi shajar, ko kuma yawan ganyen, sun kai adadin yawan ganyen bishiya, aw adada ayyamid dunya, ko sun kai yawan kwanakin duniya. Hadha hadithun gharib. قال حدثنا أبو المظفر محمد بن أحمد بن حامد التيمي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن عثمان بن القاسم المعروف بابن أبي النص قال أخبرنا أبو الحسن حيثمة بن سليمان بن حيدر الأطربلوسي قال حدثنا أبو قلابة الرقاشي قال حدثنا أمية بن بسطام قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح بن القاسم عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاءت فاطمة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. أنا فاطمة تزوج من الله صلى الله عليه وسلم تسأله خادما، tana tambaya, tana roƙon a bata bai mata aiki. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: ala adulluki ala ma huwa khairun min khadimin, bana nuna miki abin da yafi alkhairi da baki wanda zai miki hidima ba? Tusabbihina Allah 33, ki ringa yin tasbihi subhanallah 33, wa tahmidina Allah 33, ki tahmidi alhamdulillah 33, wa tukabbirina Allah 34, Ki kabbara Allahu akbar 34 inda kulli salatin, da lokacin da kike kowace sallah, wa inda manamiki, da lokacin da kika zo kwanciya bacci. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أمية بن بسطام ولم يذكر الصلاة. إمام مسلم بأنبت الصلاة عند منامك. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة قال حدثني الحكم عن ابن أبي ليلى قال حدثنا علي بن أبي طالب ده كنسا يا بام الأباري أن فاطمة رضي الله عنها أتت النبي صلى الله عليه وسلم. أنا فاطمة تجوز عن النبي صلى الله عليه وسلم تشكو إليه ما تلقى في يدها من الراحة. Take masa kukan halin da hannunta yake ciki na kanta saboda dutsen nika. Saboda dutsen nika. Wa balagaha annahu ja'ahu raqiqun, kuma labari ya isan mata cewa an sami ganima na bayi. Falam tusadifu, da tazo bata same shi ba. Ban da wacce riwayan, da yawancin riwayoyin da suka zo duk wato Nana Fatima bata sami Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaya masa ba. Wacce riwayan ce kawai ta nuna cewa ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk riwayoyin da ta zo bata sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Nana Aisha ta barwa sallahu cewa ga abin da yake tafa da ni, ita kuma ta gani kuma ta ga wannan abu ne da ya dace, bata ma ce mata a wannan ba abin da za a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Falamma jaa akhbaratu Aisha, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai da na Aisha ta bashi labari. Qala faja'ana, ta ce ga abin da Nana Fatima ta zo tana nema, ta ji labari an sami ganiman bayi, shine ta zo tana ne kuma ba ga hannunta ba yanda ya kanta. Faja'ana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da kansa, ya tafi gita ce sai Ali bin Abi Talib yake bada labarin ko, sai ce faja'ana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidanmu. Wa qad akhadna madaji'ana, a lokacin hamma mun kwanta, sai muka ji shi, sai muka zo. Fa dhahabna naqumu, muka ji sallaman sa sai muka tashi. Fa qala, muna fitowa sai fa qala ala makanikum, ya ce ba da mu yi zaman kwayin da kuke. Fa jaa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, fa qa'ada baini wa bainaha, ya zauna a tsakani da Esther da Fatima, da ni kuma ɗansa sirikinsa da Ali bin Abi Talib ko to bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, da dan amminsa ne ko, kuma wannan kuma yarsa ce. Hatta wajadtu, a wata riwaya aka ce dama ranan ana ma sanyi, ana sururin sanyi, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya zauna tsakanin su, sai saboda sanyi a kafansa sai izira kafafuwansa ma cikin bargon da suke lulluɓe da shi sallallahu alaihi wasallam. Faqada baini wa bainaha hatta wajadtu barda qadamaihi ala batni, har sai da naji sanyin kafafuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki, bana sai da kafansa ma ya taba jikinsa har ya ji sanyin kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har cikinsa. Faqala ala adullukuma ala khairin mimma sa'altuma, ce bana nuna muku abin da yafi alkhairi daga abin da kuka tambaya ba. Ya ga musu naji sako ya isa kenan ko, sako ya isa, to ga amsan yanzu kuna so in ba ku a fiye da abin da kuka tambaya. Idza akhadhtuma, in ɗaya ne za su zata in ɗaya ne to bari zan ba ku uku kenan ko. Ɗaya kuka tambaya mai aiki zan ba ku mai shara daban, mai wanke-wanke daban, mai girki daban. Ala adullukuma ala khairi mimma sa'altuma, bana nuna muku abin da yafi wannan abin da kuka tambaya ba. Idza akhadhtuma madaji'akuma, in kuka zo shimfidarku, aw awaituma ila firashikuma, ko in kuka zo shimfidan da kuke kwantawa, fasabbiha 33, ku yi tasbihi 33, wahmida 33, Ku yi hamdala, alhamdulillah 33. Wa kabbira 34, ku yi kabbara 34. Wa huwa khairul lakuma min khadim. Wannan shi yafi muku alkhairi akan abin da kuka tambaya ba ku mai muku khidma. Malamai suka ce me khairiyya? Ba ta da a to ai wannan shine wannan hadisin yana ma cin karo da abin da suke fada cewa mace ba za ta yi wa mijinta khidma ba, don wannan nikan da take yi har hannunta yi kanta, me yasa? So aka ce kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce da Ali bin Abi Talib dole ka je ka ɗauko mata mai aiki ba, inda haƙƙinta ne ko ba haƙƙinta ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai magana, domin haƙƙinta ne ta huta kenan, da zai neman mata. Aka ce malamai suka ce da abin da yake haƙƙinta da bai kai wannan ba ma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda haƙƙinta ne ce bata da aka ɗaura aure ba biya sadaki ba, sai aka zo za ta tare sai ce a sai ka biya sadaki. Yace wallahi ba ni da abin da zan biya. Yace ina silkenka hatmi ɗin nan? Yace yana nan. Yace ɗauko ka bata. Sai ɗauko ya bata. Don ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana a can cewa wannan haƙƙin na Fatima ne, manzo Ali bin Abi Talib dole ya ɗauko ya bata, ya ɗauko ya bata. Domin zai hana shi idan haƙƙinta ne ta huta kar ta aiki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru a nan gurin. Manzo Allah sallallahu alaihi a wata riwayan na wannan hadisin ya ce ya bunayya tasbiri, ya ke yata ki haƙuri, domin mafi alkhairin mata su ne wanda suke amfanar da mijinsu da iyalansu, su ne mafi alkhairin mata. Da in kina so ki zama cikin mafi alkhairin mata, ki dage ki ta hidima ga mijinki da iyalan gidanki, ba mijinki kadai ba, duk waɗanda suke gida. Domin su waɗanda suke gidan suna cin albarkacin wane ne? Miji ne. Shi yasa ba daidai ba ne ba mata su ga cewa ai wannan ƴaƴan mijina ne, ko wannan kaza ne, ko wannan kaza ne. Ai kina yi musu ne saboda hidiman mijinki ne. In baki ba, waye zai nemo musu abinci? Waye zai kula da rayuwarsu? Mijinki ne. So wani aiki ne kika sauke masa, kika yi masa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ne mata masu neman alkhairi, masu neman ladan Allah madaukakin sarki, masu son su haɗu da Allah madaukakin sarki ya ba su aljanna su zauna da mazajen su a cikin aljanna, su ne suke yin irin wannan aiki. Na boko ne ƙwarai da gaske ya zo ɗaya daga cikin abubuwan da ake bi so a lalata rayuwar al'umma da shi. Kaga tuntuni ake ta wannan aikin. Ko yanzu ma ba akwai sabon shiri da aka kawo ba? Akwai sabon shiri da aka kawo makarantun mata, 'yan mata, kaga ba makarantun maza. A cikin shirin aka ce ya za a ce wai namiji ya fita lokacin da yake so, amma mace sai ta tambaya. Saboda haka ana koyawa 'ya'ya mata cewa wai su ma suna da 'yancin su fita mana su je su dawo kamar yadda namiji yake fita. To wannan shine an ta magana, sai aka je aka yi taro yanzu sai aka canja. Abin takaicin shine har an fito ana faɗa cewa wannan shirin yanzu an cire wannan abin, an cire abu kaza ma da mutane suka ce wannan abin ya saba addinin su da al'adarsu. Ta goma shi ma wai an saka yadda za a ringa koya tsarki da alola. Wannan ba cin mutunci ba ne. A Kano wani bature daga Germany ko Italy shine zai zo ya kawo wani program da za a koya yaran mu tsarki da alola. Tsarki da alola wai dan aiwa abin kwaskwarima ko? To ai shi ma wannan cin mutunci ne. Cin mutunci ne a ce sai kun zo da shirin ku Kano a ce za a koya wa yara mata wai alola da abin nan, saboda ana so a abin nan din. So waɗannan shirye-shirye ne na cewa ba laifi ba ne in akwai wani taimako da wasu za su zo su bayar a fannin ilimi, fannin lafiya, fannin zamantakewa, ba laifi ba ne ba. Amma lallai lallai hukumomi amanar addinin mu da mutuncin mu da auyensu yake. Duk irin waɗannan shirye-shiryen ba abin da za a kawo za su ringa duba ba. Me zai kai ya kawo? Me ake so a koya? Me ake so a sakala a cikin wannan abin? In dai aka ga wani abu wanda yake bai dace da addinin mu ba farko ko al'adun mu ya sabawa, zai mu watsi da shi. In muka yi watsi da shi saboda Allah, sai ga taimakon daga wajen Allah ya zo mana kuma. Da taimakon su da taimakon Allah ne fi.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.